Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato matsalolin ko haɗarin da yake tattare da abin da ya shafi wato yawan kallace-kallacen fina-finan batsa, imma dai a waya ne, imma a talabishin, imma a satellite, da dai sauran dai wato hanyoyin da ake tura waɗannan saƙonnin. A wannan mako insha Allah za mu magana akan adat ta ta'allaqu bi ta'am, wato al'adar da ya kamata wanda Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i ya daina, hanyar da zai bi ya ƙara kare kansa, da kuma wanda bai taɓa aikata istimna'i ba ko wacce bai taɓa aikata istimna'i ba, ta hanyoyin da za ta bi ko zai bi ya kare kansa da kansa. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya kare mu, ya kare wato ‘yan uwa mu matasa maza da mata daga wannan mummunar ta'ada, wato ta aikata istimna'i ko mu ci da shi wato masturbation. Wato min al-ma'lum, wato abubuwa ne da yawa su ma gaskiya za mu ɗan takaita. Min al-ma'lum anna al-imtila' al-ma'ida bi ta'am min aham al-umur al-muharrakati lish-shahwa. Wato yana daga wasu wato ilmai wanda muke ganin cewa lalle cika wato ciki da abinci min ahammul umur, yana daga ɗaya daga cikin muhimman al'amurra, wato muharrakatu lishahawa, wanda suke motsa wa mutum sha'awa. Ka ci ka ƙoshi, dole ka yi sha'awa, ka ji sha'awa. Ka ci ka ƙoshi kuma ba za ka motsa jiki ba, ba za ki motsa jiki ba, da haka dole sha'awa za ta iya mai riskan mutum. Mutum ya ci ya ƙoshi, maimakon dama ciki ana sa abubuwa, ana buƙata ciki akan da abubuwa guda uku: a ci, sai sa a sha, sai kuma iska. To ka ci kayi na wani yana nishi, ya ci mai kyau, ya kawo yogurt, ya ci kaza da waye ne duk ya harhaɗa su fruit, su yogurt mai sanyi ya ɗora, sannan kuma ya zo ya kwanta rub da ciki, ya ɗauki waya yana daddannawa. To kaga dole sha'awa za ta motsa. Kuma wala Allah shigar nan da yi a YouTube ne, abin da ya shafi Facebook ne, da dai sauran guraren da ake kallace-kallace, dole sha'awa, kai ko da bai kallace-kallacen wasu abubuwa ba, dole sha'awa za ta motsa masa. Malami ya ce lizalika yajibul harsa ala tilafi shab'i wa imtila'il ma'ida. Da haka ya zama wajibi mu kwaɗaitu wajen cin abinci baya-baya, domin me? Kar domin cika wannan ma'ada wato ciki zai iya kawo motsawar sha'awar mutum da zai je aikata wannan istimna'i. Sai na biyu, alharsu ala siyami ithnain wal khamis. Ya zama wajibi mu kwaɗaitar da kawo kanmu akan wato azumtar azumin Litinin da Alhamis, aw siyamin yawan ba'da yawm, ko kuma wato azumin yau in kayi gobe ka huta, bi ma'ana azumin Annabi Dawud alaihi salam. Wal mudamata ala tawaqquf sari'an bi hujjatin adami istifada, da kuma dawwama da tsaida wannan cika cikin da mutum zai yi tab da cikinsa domin ya samu wata hujja ta hana aikata wannan abin da ya shafi sha'awar da za ta iya motsa masa ya je aikata wannan istimna'i. Fa fi dhalika ajrun, wato hakan yana da lada. Wa taghalluba ala shahawati ta'am, kuma zaka iya rinjayar da kanka kan sha'awar cin abinci.
Ballantana ma ka cika cikinka har ka je ka aikata wannan wato istimna'i. Sai na uku, la yakun iftaru sa'imu wa suhuri min wajibati dasman mimma ladha wa taba min ad-duhun. Wato baya da kasancewa ko baya dacewa mai azumi idan ya kai azuminsa ko kuma zai yi sahur, ya zamanto cewa abin da zai cin nan ko sahur ko kuma buɗe baki ya zamanto cewa maiƙo ya masa yawa wannan abun. Wa min duhun, mai yayi yawa a tattare da shi, wa sukuriyat, ko kuma zaƙi yayi yawa, kayan shaye-shayen da zai sha in ya kai azumi ko kuma in zai yi sahur. Wannan shiyatu wal luhum, da kuma abin da ya shafi nama, ga naman kaji da sauransu. Wal takun wajibatun khafifa, ya zamanto abin da zaka ci masu sauƙi sauƙi ne wanda ba sa iya motsa sha'awa sosai. Wa qalila, kuma kaɗan, min hadhihi asnafu, daga wa'annan sunfi sunfi da muka maku bayani, wato wa'annan ɓangarorin abinci. Kowa da gasan abin da in za a yi sahur abin da za a ci, duk da dai ya danganta, wannan bidiyon kowa da kowa na iya kallarsa. Ba za a iya cewa a'a ga wannan jinsin, kowa ya san jinsinsa kuma kowa ya san irin al'adar abincin da yake ci. Abin da muke ci mu nan, wasu ba lalle ba ne shi za su ci, su ci su yi sahur ko kuma su yi buɗe baki da shi, ƙadar da mastada, gwargwadon dai iko. Sai na huɗu, taqalil min adadil wajibat, mutum ya karanta adadin wato cimar da yake yi. Walaysa hunaka da'il li thalatha, bai zamanto cewa lalle mutum ya ci sau uku a rana ba, au arba'a wajibati, ko kuma sau huɗu a rana na abinci, dasma yaumiyan, wato gashi da maiƙo sannan kuma ci sau huɗu a rana ko sau uku a rana. Bal tanzimul wajibat, a'a, kawai zaka tsara yanayin cimarka. Wa yuqalla adada, kuma za a karanta shi, idan kana ci sau uku za kana ci sau biyu, shi ma kan maiƙo da yawa yayi. In shaye-shayen lemo kake yi, yogurt kake yi, kayan fruit ne, to kaɗan dai rage, ka san me za ka yi wanda ba zai iya motsa maka sha'awar za ka je ka aikata wannan istimna'i ko kuma ka je ka aikata ma zina ga baki ɗaya. Allah ya kare mu. Sai na biyar, ibti'adu anil at'ima, ka nisanci wato wata cima allati tatarakkazu, wata ke haɗe, fiha amlah, abin da ya shafi kamar gishiri ko magi-magi, bi shakalin kabiri, da yawa, mutum ya yawaita cin wa'innan abubuwan, misal ma'akulatul bahariya, misalin abubuwan da suka shafi kayayyakin ruwa, dangi su kifi, shine malami ya ce kasamku, kamar kifi, wajen biri, da wani sinfi ne na abun da ake ci amma a ruwa ake samun sa. Wa kadhalika mukassarat, haka nan ababen zaƙi, kan lauz, kamar abin da ya shafi lauz, kuma a ce danya a Hausa, da Turanci ana ce da ita wato almond oil, to 'ya'yan nata. Wal fastak, da wani abu da ake ci fastak, kamar wani ƙaro ne, kamar lubban zakar yake, da dai sauransu. Sai na shida, adami akali, rashin cin abinci, illa idza tamma shu'ur bil ju', sai dai mutum ya tabbata yana jin yunwa to sai ya ci abinci, shi ma ba ya cika cikin sa ya tabba. Wa tarku ta'am, kuma ya bar abinci, qabla an yatimma shab'i minhu, kafin ya ƙoshi. Sai na bakwai, wato tasmiyatullahi qabla akali, mutum ya ambaci sunan Allah kafin ya ci abinci. Wal akali bil yamin, kuma ya ci da dama. Wa min ma'il, da abin da zai biyo baya. Me zai biyo baya? Kai ya ci ya cika cikin sa ya nak, sannan kuma in ya gama ya ce alhamdulillah. Wayannan yan uwa masu albarka su ne dai a taƙaice abin da ya shafi wato adati ta ta'allaqu bit ta'am, wato abubuwan da al'adar da Musulunci ya tsara muna mazanmu da mata. Ko kana aikata istimna'i ko baka aikata, yana da kyau ka bi wa'annan khutuwat, wato wa'annan abubuwan guda wato bakwai da muka rubuta ko muka yi bayani akai. Insha Allah ta'ala za su dafa maka baki ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kare matasan maza da mata. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu lafiya da imani da tsoronka. Ya Ubangiji Allah, ka dafa mana. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.